Hudubar mu tana magana akan fagage da yawa na ayyukan alhairai a cikin rayuwa, wanda kuma kwadaitaswa ce saboda gabatowar wata mai alfarma, mutane su buɗe ƙofofin alhairi, domin Ubangiji yanzu a shirye yake, shi ma zai buɗe ƙofofin alheri. Lokaci yana zuwa da za a buɗe ƙofofin aljanna, kuma za a rufe ƙofofin wuta. Me ya kamata kowane musulmi ya yi shine ya buɗe ƙofar alheri. Kar kai ma kanka ƙyashi, kuma kar kai ma kanka rowa, kar kuma ka hana kanka alheri. Wato wanda duk ya haramta ma kansa waɗannan alheri ya cuci kansa da kansa. Don haka ɗan adam ya yi iya abin da zai. Talakawa, matsalar ku shine kullum in an yi magana sai kawai ka rinka kallon mai kuɗi da yake kusa da kai. Gashi ko manzo Allah ya ce ka ji tsoron wutar jahannama ko da da tsagin dibino ne. Saboda haka musulunci bai bar sama ba, bai bar tsakiya ba, bai bar ƙasa ba. Don haka kowa Allah ya buɗe masa yadda za a iya samu aljanna. Ka daina zama kana ta tunanin kai kawai sai dai a baka, kai ba za ka iya badawa ba. Tsagin dibino, ƙwallon dibino ɗaya da ka mallaka, tsaga ka ba mu wani wanda bai mallake shi ba. Ka daina tsayawa kana tunanin wai wani bai ba da ba, kai ta surutu a gindin bishiya ka ɓata azuminka. Kana ta surutai, rinka cewa sun hana kuma zakka. Ina ruwanka? Ba shi da Ubangiji ba in bai ba da zakkar ba. Ina ruwanka? Kuɗinka ne, kai ka nema masa, ko aljannar ka zai shiga ko wutar ka zai shiga. Kai dai ka yi ƙoƙarin kawai ka ga cewa ka tsamar da kanka. Biye wa mutane kai ta surutu kana zagin mutane ba naka ba ne. Ko dai da tsagin dibino manzo Allah ya ce ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tseratar da kanka. Saboda haka huɗubar ta buɗe ƙofofin alhairai wanda kowa zai shiga. Kowa zai shiga sai wanda ya haramta ma kansa, sai wanda ya taɓar da kansa, sai wanda ya ga ba zai iya ba. Kuma mun sha faɗe-faɗen irin waɗannan. Kana da abinci watakila ba abin da za ka yi da shi, ka ba ma waɗanda suke da buƙata. Kana da sutura ba abin da za ka yi da su, ka ɗiba ka ba ma waɗanda suke da buƙata. Za a sha ruwa, tsaga dubino ka ba ma wani, ko ƙwallon dubino ɗaya. Waɗannan ayyuka cikin Ramadan da wadan Ramadan duka ana da buƙatarsu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman shiryarsa, muna neman gafararsa, muna kuma imani da shi, muna dogaro gare shi, shine Allah. Muna neman tsari daga sharrin abubuwan kawunanmu na rayukanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai ɓatar da shi, wanda ko Allah ya ɓatar da shi to babu wanda zai shiryar da shi. Muna shaidawa babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya. Da muna shaidawa lalle Annabi Muhammad manzansa ne kuma bawansa ne. Allah kai tsira da aminci da jinjina da kambamawa da girmamawa da albarka akan bawanka manzanka shine Muhammad, tare da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shiryarsa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah. Tsoron Allah tana yardar muku da Allah. Tsoron Allah tana tsarkake ayyukanku. Tsoron Allah tana gyara zukatanku. Tsoron Allah tana rayar da lahirarku. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa, ya ce wanda duk ya ji tsoronsa zai sanya masa mafita, kuma zai azurta shi ta inda baya tsammani. Wanda duk ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi cikin harkar rayuwarsa. Wanda duk ya ji tsoron Allah zai kankare masa kurakuransa kuma zai girmama sikelinsa da ladansa gobe kiyama. Ya ku musulmai, matattarar alheri dukkansa gaba ɗaya su ne ayyuka nagartattu wanda Allah ya shar'anta wa mutane. Matattarar sharri kuma gaba ɗaya su ne munanan ayyuka da kuma abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya haramta. Shin wani mutum ɗaya ya taɓa taɓewa saboda ya bi Allah? Bai taɓa ba, a taɓa samu ba. Shin wani mutum ɗaya ya taɓa samun ɗaukaka da dacewa bayan yana saɓa ma Allah? Ba a taɓa samu ba. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya aljanna saboda ladan abin da kuka aikata na aikin alheri.
Da kuma munanan ayyuka da kuka bari wanda ya hana ku. Sannan Ubangiji ya sanya wutar jahannama ta zamanto uquba saboda mummunan aiki da mutane suke aikatawa da kuma barin aikata aikin alheri, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, yana cewa waɗanda duk suka bayar da sadaka kuma suka ji tsoron Allah, suka fitar da haƙƙin Allah, suka gaskata da la ilaha illallah, suka yi aiki da ita, da sannu zan sauƙaƙa musu, in ji Allah, zuwa ga sauƙi, shine gidan aljanna. Waɗanda duk suka yi rowa, suka hana, suka kame, suka ƙi fitar da haƙƙin Allah, suka wadatu da arzikin da suke da shi, suka ƙaryata la ilaha illallah, suka ƙi yin aiki da ita, da sannu zan sauƙaƙa musu su ma zuwa ga tsanani, shine wutar jahannama. Ubangiji ya sake cewa waccar aljanna da ake baku labari, wadda muka gadar muku da ita, mun gadar muku ne sakamakon abin da kuka kasance kuna aikatawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sake faɗi a wata ayar yana cewa wanda ya ɗagawa, ya ƙetare dokokin Allah, ya yi zunubi, ya yi saɓo, ya zaɓi rayuwar duniya da shargallanta da yaudararta, ya yaudaru da ita, ya shagaltu da ita, wutar jahannama ita ce matattara, wato ita ce ɗakin shi, kuma ita ce gurin tattaruwarsa da komawarsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala haƙiƙa ya sanya kyawawan ayyuka nagartattu su zamanto sabubba ga dukkan alherin duniya da kuma alherin lahira. Don haka ya kai musulmi, kada ku guji aikin alheri. Ka yi ƙoƙari ka aikata aikin alheri, kowane ma irin aikin alheri. Ka yi kwaɗayi akan aikata aikin alheri a kowane irin lokaci da ya sawwaƙa wato a gare ka. Domin kai ai baka ma sani ba wani aiki ne za ka aikata na alheri wanda zai rinjayar da mizanin kyawawan ayyukanka gobe kiyama, baka san shi ba. Ubangiji kuma yana cewa wanda duk ma'auninsa ya yi nauyi gobe kiyama yana cikin rayuwa yardaddiya. Yawaitawa daga aiki ɗan kaɗan na alheri, ka yawaita shi gobe ka maimaita shi, aiki ne kuma ɗan kaɗan, yakan kasance mai yawan albarka a cikin rayuwarka ta duniya da kuma ta lahira. Kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah baya zaluntar kowa wato misalin ƙwayar zarra. Idan ta kasance kyakkyawa ce, Allah zai ruɓanya ta kuma zai bayar daga gare shi wanda yake lada mai girman gaske. To yaya kenan idan aiki ya zamanto mai albarka kuma mai girma? Madalla da mutumin da ya haɗa tsakanin nau'o'in ayyukan alheri, maƙanƙantansu da kuma manyansu. Ayyukan, wato hanyoyin alheri suna da yawa. Sannan ƙofofin alheri an shar'anta su daga wajen Allah kuma an buɗe ƙofar, kowa yana iya shiga da kansa. Nagartattun ayyuka yalwatattu waɗanda suke suna da yawa, fagensu yana da yawa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa ku yi gaggawa zuwa ga gafara daga Ubangijinku, ku yi gaggawa zuwa ga aljanna da faɗinta ya kai faɗin sammai da ƙasai, wanda aka tanade ta ga masu tsare dokokin Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi a wata ayar yana cewa ku yi tsere zuwa ga gafara daga Ubangijinku, kuma ku yi tsere zuwa ga aljanna wanda faɗinta kamar faɗin sama ne da ƙasa. Mun tanade ta ga waɗanda suka yi imani da Allah da manzannin Allah. Wannan falala ce kuma yana ba da ita ga wanda ya ga dama. Sannan Allah ma'abocin falala ce wacce take mai girma. Ubangiji ya sake faɗi a wata ayar mabuwayi da ɗaukaka, yana cewa ku yi tsere zuwa ga aikin alheri, zuwa ga Allah ne majuyarku take, can za ku koma, kuma zai ba ku labari da abubuwan da kuka zamanto kuna saɓawa a cikinsa a wannan rayuwa. Kamar yadda ya zamanto wajibi akan musulmi ya kwaɗayi akan aikata aiki nagartattu, ko da ko wannan aikin ya zamanto ɗan kaɗan ne, haka kuma ya zamanto wajibi a kansa ya tsoraci ayyukan saɓo, ko da ko waɗannan ayyukan saɓon ‘yan ƙanana ne wulaƙantattu, yana ganin su kamar ba komai ba. Domin manzon tsira ya gaya mana yana cewa na hane ku da wulaƙanta zunubi, ku rinka ganin sa ƙanƙani kuna aikatawa. Domin waɗannan zunubai idan suka tattaru suka yi yawa akan ɗan adam, to babu shakka za su halakar da shi a gobe ƙiyama. Ayyuka masu falala suna komawa ne zuwa ga gidaje guda uku. Gida na farko, manzon gida na farko ya ce su ne ayyuka masu falala waɗanda kuma suke koma, amfaninsu yake komawa zuwa ga wanda ya aikata su, ma'ana baya tsallakawa zuwa ga wani, ballantana wani ya amfana.
Wanda ya aikata shi kaɗai yake iya amfanuwa. Waɗannan ayyukan ba sa tsallakawa su amfanar da wani, sai dai su rinka bibiyar ba da daraja ga wanda ya aikata su. Misalin sallah da zikiri da yin azumi da yin aikin hajji da sauran wasu ayyuka da suka shafi ɗan adam shi kaɗai da karan kansa. Ya zo a cikin irin wannan nau'i ɗin akwai kwaɗaitarwa bai yawa. Hadisin Aba Huraira, Allah ya da shi, yana cewa an tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, aka ce wani irin aiki ne ya fi falala bayan sallar da aka wajabta akan mutane? Sai annabi ya ce sallah cikin tsakiyar dare. Sannan sai ya tambaye shi ya ce wani azumi ne kuma ya fi bayan watan Ramadan? Sai ya ce azumi a cikin watan wato Al-Muharram. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Anas dan Maliki ya ruwaito daga manzon Allah yana cewa manzon tsira ya ce wanda ya sallaci sallar asuba cikin jama'a, sa'annan ya zauna a masallaci inda ya sallaci sallar yana ambatan Allah har sai da rana ta fito, sa'annan ya sallaci raka'o'i guda biyu, za ta kasance a gare shi kamar ladan hajji da umra cikakku. Manzon Allah ya ce cikakku, manzon Allah ya sake cewa cikakku. Imamu Turmizi ya fitar da wannan hadisi da kuma Tabarani. Munzir yana cewa isnadin hadisin mai kyawu ne. Aba Huraira ya sake ruwaito hadisi daga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wanda duk yace la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadirun a farkon wunin sa, ya faɗi wannan sau 100 a farkon wuni, za ta kasance daidai da ‘yanta bayi guda 10. Sannan za a rubuta a gare shi kyawawan ayyuka guda 100. Sannan za a rubuta masa kyakkyawan, za a shafe masa munanan zunubai guda 100. Sannan kuma zai kasance a gare shi tsaro ne daga shaidan a wannan wunin nasa gaba ɗaya har sai ya kai yamma. Sannan babu wani mutumin da zai zo da wani aiki da ya fi abin da ya zo da shi, sai mutumin da ya aikata fiye da abin da shi ya aikata. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi da kuma Imam Muslim. Ya zo a cikin sahihi na Imam Muslim, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya ce subhanallahi wa bihamdihi a farkon wuninsa da kuma ƙarshen wuni sau 100, to babu wani mutumin da zai samu darajar da yake da ita sai wanda ya aikata abin da ya fi abin da ya aikata. Ya zo daga cikin falalar ambatan shi Allah Tabaraka wa ta'ala a gurbin guraben salloli guda biyar na daga zikiran da Allah ya shar'anta a cikin sallah, wanda yake cewa babi ne ko kuma ƙofa ce wadda ta tattaro dukkan alhairai na duniya, ta kuma tunkuɗe dukkan wani sharri da abin ƙi da ɗan adam baya so. Hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya da shi da babansa, yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce ka yi azumi a kowane wata sau 3, wannan kamar azumin shekara ne gaba ɗaya. Nau'i na biyu daga cikin ayyuka nagartattu waɗanda ake samun falala nagartacciyar aiki shine aikin da yake iya tsallakawa daga mai shi ya amfani wani cikin halittun Allah da ya yi. Irin waɗannan ayyuka kuwa sun shafi ihsani da kyautatawa da yin sadaka da taimakon waɗanda suke sun gaza, tare da yin ihsani ga waɗanda suke waɗansu ba kai ba. A cikin wannan akwai tsere ga waɗanda suke son su tsere ma 'yan uwansu domin neman daraja gobe kiyama, da kuma rabauta ga mutanen da aka yi ma waɗannan domin samun babban rabon duniya da kuma lahira. Wannan nau'i na ihsani da yin sadaka da kyautatawa, ko da na magana ne, ba kowane ɗan adam yake iya azartuwa da shi ba sai waɗanda Allah ya azurta su da shi. Ka kyautata wa mutum ko da kuwa ya saba maka, ka bashi ko da ya yanke ma, ka kuma bashi ko da ya zage ka, kai masa abubuwa na alhairai duk da cewa abin da yake aikatawa, domin amfaninsa ka girba gobe kiyama a kanka a duniyar lahira da kuma duniyar a wato duniyar ka ta rayuwa. Ya zo daga hadisin Aba Dharri, Allah ya da shi, yana cewa na cewa manzon Allah ya shiryar da ni akan aikin da idan bawa ya aikata wannan aikin zai shiga aljanna. Sai manzon Allah ya ce ma Abu Zarri, ka yi imani da Allah. Sai na ce, a ya manzon Allah, ai shi imani dama tare yake da aiki. Sai manzon Allah ya sake ce mun ya yi sadaka daga abin da Allah ya azurta shi da shi, yani ya ba da sadaka. Idan ya kasance ya rasa abin da zai yi sadaka, ba shi da komai, to ya faɗi abu mai kyau da harshensa. Sai Abu Dharr ya ce masa, idan ya kasance mutum ne wanda baya iya furtawa da harshensa, ba zai iya kaiwa ga wannan daraja ba da harshensa.
Sai manzon Allah ya ce masa, to ka taimaki wanda aka rinjaya. Duk wanda kaga an rinjaye shi akan wani abu mummuna, ka taimake shi. Sai Abu Zarr ya sake cewa, idan na kasance ina da rauni fa, ba ni da ƙarfin da zan iya taimaka ma wanda aka rinjaya. Sai manzon Allah ya ce, ka aikata da abin da za ka iya kyautatawa na aikatawa, wato na kyautatawa ko na magana. Sai manzon Allah sai yake cewa, idan na kasance ba na iya yin wannan fa? Sai manzon Allah ya waiwaya ya kalli Abu Zarri ya ce masa, ba ka son ka bar wa kowa wani alheri, duk abin da aka faɗa sai ka fito ta can ka ce kaza da kaza. To ka kame daga sharrin mutane, shi ma sadaka za a baka. Kar ka yi ma kowa sharri, kai shiru kawai da bakinka. Wannan kam ai za ka iya yin sa ko ma ya kake. Ya ce dukkan waɗannan abubuwa masu sauƙi ne da aka gaya ma. Manzo Allah ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, babu wani bawa da zai aikata ɗaya daga cikin waɗannan ɗabi'u da muka ambata, ya zamanto yana nufin Allah da wannan aiki, face sai wannan aikin ya kama hannunsa ranar tashin alkiyama, sai ya shigar da shi cikin aljanna. Imamu wato Hibban ya ruwaito wannan hadisi a cikin sahihi nasa. Sannan sashin waɗannan lafuza na wannan hadisin suna da shaida cikin Sahihul Bukhari da kuma Muslim. Hadisin Aba Huraira yana tabbatar da cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa, lalle wata mata mazinaciya wadda ake kiranta karuwar Bani Isra'ila ta shayar da kare wadda ya sha ishirwa. Ubangiji ya mata gafara kuma ya shigar da ita aljanna. Daga ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, dukkan ma'abocin hanta, ɗanyar hanta, idan ka bashi abin da ya ci za ka samu lada. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi. Wannan ko yana nuna ko da ƙuda ne ka shayar da shi ruwa, ko da ƙadangare ne, ko ma wace irin dabba ce ka ba ta ruwa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka aljanna akan wannan. Ya zo cikin hadisi, manzon Allah yana cewa azumi da sadaka da halartar sallar jana'iza da gayar da marar lafiya ba su haɗuwa ga wani bawa a wuni ɗaya face sai ya zamanto ɗan aljanna. Babu shakka Allah ya tattara wa mutane alhairai iri daban-daban. Daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tattara na alhairai akan mutane kuma ya ƙarfafe su, addu'a tana daga ciki. Idan addu'a ta kasance mafi girmar ibada wacce Allah ɗan adam yake kusantar Allah da ita, mabuwayi da ɗaukaka. Ka roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, ka roƙi Ubangijinka tabaraka wa ta'ala buƙatunka na duniya da kuma na lahira. Ka roƙi Allah alherin duniya da kuma lahira, domin ita kanta addu'a ta tattaru akan alheri dukkansa gaba ɗaya. Domin ita sha'anin addu'a mai girma ne, al'amarinta kuma babba ne, musamman ma a irin lokacin da musifu suke saukowa ko lokuta da suke faruwa na irin abubuwan da ake gani a irin wannan zamani, a irin wannan lokuta, a irin waɗannan rayuwa, da kuma ƙunci da baƙin ciki iri daban-daban. Muna rayuwa ne a zamanin da ya zamanto musifu iri daban-daban suna sauka ga musulmai da ma waɗanda ba musulmai ba. Takaici iri daban-daban suna ta sauka. Sa'annan ana kashe juna, ana halattar da jinin wasu ɓangare, ana halattar da ɓangaren abin da Allah ya haramta. Musifu iri daban-daban suna ta sauka kan al'umma, wanda babu mai ɗauke su sai shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zama akan kowane irin musulmi ya yi addu'ar alheri a kansa, ya yi wa sauran musulmai addu'ar alheri a gare su, ya yi addu'ar kuma Allah ya taimaki wannan musuluncin, ya taimaki musulman, ya kuma yi addu'ar Allah ya ɗauke dukkan tsanani da ƙuncin rayuwa da bala'i da irin abubuwan da suke faruwa, ya ɗauke kuma dukkan saɓani da yake faruwa a tsakanin musulmai. Shi Allah mai amsawa ne, mai bayaswa ne, kuma babu abin da ya gagare shi. Hasali ma ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Ya zo a cikin wato hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa addu'a dai ita ce ibada. Na haka ya kai musulmi, roƙi Allah ga ‘yan uwanka musulmai, nema musu sauƙi a cikin rayuwa. Roƙi Allah a gare su ya kyautata halayyar su da abubuwan da suke yi. Roƙi Allah ya yassara musu al'amarinsu, ya sauƙaƙa musu al'amari. Ka roƙi Allah ya ɗauke ma duniya bala'i da tsanani da take ciki da baƙin ciki da karyewar tattalin arziki wanda ta sauka akan wannan duniya. Ka roƙi Allah ya jibinci al'amarin al'umma gaba ɗaya, domin Allah mai bayaswa ne kuma karimi ne, mai kyauta ne. Nau'i na uku daga cikin abubuwan ƙofofin alheri waɗanda suke masu girma, wanda kowane musulmi ya kamata ya shiga ciki, shine ya kame sharri da cutaswa da ɓatunci akan sauran mutanen duniya.
Bai kamace ka ba ga musulmi ka rinka ɓata mutane, kana gulma, kana zagin mutane, kana faɗan munanan al'amura. Ba daidai ba ne. Ka kiyaye harshenka ya kai musulmai, ya kai musulmi. Ka kuma kiyaye hannunka ya kai musulmi daga cutar da al'umma. Ka kiyaye gabanka daga yin zinace-zinace da cutar da 'ya'yan mutane da munanan al'amura. Ka kiyaye waɗannan al'amura, Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka kyawawan ayyuka kuma zai hutar da mutane daga musifarka idan ka kame daga waɗannan al'amura. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Abu Zarri ya tambayi manzon Allah yana cewa, ya manzon Allah, wani irin aiki ne ya fi? Sai manzon Allah ya ce ma Abu Zarri, imani da Allah, ya ce da kuma jihadi don ɗaukaka kalmar Allah. Sannan sai Abu Zarri ya sake cewa, ya Rasulallah, idan na kasance ina da rauni akan tsayawa daga waɗannan ayyuka fa, yaya za a yi? Manzon Allah ya ce, kame sharrinka daga barin mutane, ita ma sadaka ce wadda za a rubuta maka, a rubuta a cikin mizaninka gobe kiyama. Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisi da shi da Imam Muslim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa, wanda duk ya aikata aiki nagari dan kansa, wanda ya aikata mummuna a kansa zai ɗauko kayan gobe kiyama. Sa'an nan zuwa ga Ubangijinku ne za ku koma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. A wata ayar Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa, wanda duk ya aikata aiki misalin ƙwayar zarra na alheri zai gani, ma'ana zai karɓi sakamakon. Wanda duk ya aikata mummunan aiki misalin ƙwayar zarra na sharri zai gani, ma'ana shine zai karɓi sakamako. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi a wata ayar yana cewa, idan kun nisanci manya-manyan zunubai da na hana ku, to zan kankare muku ƙanana kuma zan shigar da ku mashiga wacce take mai girman gaske. Ya ku musulmai, ku tsaya da abin da Allah ya farlanta a kan ku matuƙar tsayawa. Ku yawaita, ya ku bayin Allah, daga ayyuka nagartattu. Ubangijinku ya yi magana yana cewa, ya ku masu imani, ku yi ruku'u, ku yi sujjada, ku bauta ma Allah Ubangijinku, ku aikata aikin alheri, tabbas za ku samu rabo gobe kiyama. Ya ku musulmai, kowa ya yi ma kansa hisabi kafin mutuwa ta riske shi, domin wanda duk ya yi ma kansa hisabi, Allah zai sauƙaƙa masa hisabi ranar tashin alƙiyama. Ku kyautata ma zukatanku, ku yi ikhlasi da tsarkake Allah, Allah zai gyara muku ayyukanku. Ya zo a cikin hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, lalle Allah baya kallo zuwa ga surar rigunanku da halittar jikinku da ayyuka, sai dai Allah yana kallo ne zuwa ga abin da zukatanku suke ciki. Wanda duk ya naɗe sharri a zuciyarsa, Allah ya gani. Wanda ya ƙulla alheri a cikin zuciyarsa, Allah ya gani. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر أصحاب نبيك أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارض عنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين يا رب العالمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك يا رب العالمين. اللهم أظهر أنوار هدي محمد صلى الله عليه وسلم في كل زمان ومكان يا رب العالمين، إنك أنت القوي المتين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم. اللهم أصلح شأنهم يا رب العالمين. اللهم احقن دماء المسلمين. اللهم احقن دماء المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ دينهم. اللهم احفظ أموالهم يا رب العالمين. اللهم احفظ أرواحهم ونفوسهم وأعراضهم. اللهم احفظ أعراضهم يا رب العالمين. اللهم لا تسلط على المسلمين الأشرار. اللهم لا تسلط على المسلمين الأشرار. اللهم لا تسلط على المسلمين الأشرار يا عزيز يا غفار. اللهم لا تسلط على المسلمين الكفار يا رب العالمين، يا قوي يا عزيز. اللهم ألف بين قلوب المسلمين. اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين، إنك على كل شيء قدير. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح اللهم ولاة أمورنا.
اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء سخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمكم الله وإياكم.